Kina yi kamar yanda ake sex, kina buga bakinki, ba gindin shi yana cikin bakinki, kina yi, kina yi, kina yi, kina yi, kina yi, kina yi, kina ta tsotsa, kina sha, kina sha. Sannan dama ga ɗan yawu yawu a bakinki, ga maziyyi ɗin shi da yake fita, kina yi, kina tsotsa, nan fa kina murza 'ya'yan gulayen nan, saboda shi ma yana ƙara ɗaga musu hankali kuma yana sa namiji yayi saurin releasing da wuri. Kina ta murza su, kina sha, kina sha, kina sha. To a wannan lokacin zai fara ƙaraji, yana ƙanƙamewa. To lokacin yake so sperm ɗin shi ya fita. To a wannan lokacin kina sha, kina sha, in za ki iya ƙoƙari sai ki ƙara zura hannunki ɗaya kina murza mai nonon shi, kina murzawa, kina murzawa, kina murzawa. To a wannan lokacin sai ki ga yayi releasing. To yana yin releasing kuma ba wai za ki iya sha sperm, ba wai najasa ba ne ba, halak ne, tunda kowane ɗan adam ta haka aka same shi. Shi barin shi banza, ganin shi ma banza. Ko sperm zuba yayi a cikin suturarka, za ka iya kankarewa in ya bushe ka yi ibadarka da shi. Ba wai najasa ba ne ba. In mun ce najasa ne, kowane ɗan adam kenan na duniyan nan najasa ne, tunda ta haka aka same sa. To za ki iya shanye abin mijinki, ki bar gindin shi a cikin bakinki ya yi releasing a ciki, ya ji tamkar a cikin gabanki ya yi releasing. Sannan idan ya yi releasing, sperm ɗin shi ya gama zuba, in ba za ki iya haɗewa ba, ki tara shi a cikin bakinki. Saboda idan kika fito mai da shi ɗin nan, ba zai ji daɗi sosai yanda ya kamata ba. Amma idan yana cikin bakinki, zai ji kamar a cikin gabanki ya zubar da wannan sperm ɗin nashi. Zai yi farin ciki sosai yanda ya kamata. To idan kika bar shi sperm ɗin nashi ya gama zuba a cikin bakinki, ya gama ƙarewa, sannan to sai ki tashi, ke kuma za ki iya haɗiye abinki, ba za ki iya haɗiyewa ba sai ki je ki zubar. To kun ji yanda mace za ta yi idan za ta kwantarwa da mijinta hankali ba tare da wani shan wahala ko wani abu. Na gode da waɗanda suke kallon wannan tasha tamu mai albarka. Kowa da kowa ina mai fatan alkhairi. Bisalam.